يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi bayin Allah, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na wato ainihin ranar Litinin yau ko, wanda ya daidai da 27 ga watan Ramadan, a wannan majalisi mai albarka, majalisar tauhid wal aqida, domin ci gaba da gudanar da tafsir na Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala a jiya mun tsaya ne akan aya na 48 ko? Yau za mu tashi kan aya na 49 insha Allah. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa iznajjainakum min ali fir'aun. Allah yana bayani ne akan Yahudu, Yahudawa, Banu Isra'il, mutanen Banu Isra'il, wanda daga cikinsu tsatson Yahudawa suka fito. Allah yana tuna musu irin munanan halayyansu, kuma za ka ji irin mummunan baƙin halin da suke da shi. Saboda abun kunya ne a ce a ƙasa kamar Najeriya masu hali irin wannan waya ce har ana iya kama wani saboda ya yi magana a kansu. Za ka ji kaɗan daga cikin sharrin Yahudawa, Isra'ilan da ake cewa in ka zage ta da a kama ka. To za ka ji kaɗan daga ciki. Yasa na ce in dai har maganan kamo ne za su yi, to ashe kuwa ba su da furzunin ajiye jama'a. Yawa, dan lokacin da mu yanzu yadda muke tunzire ba ma ci mu koshi yadda ya kamata. In gwamnatin Najeriya ta ce ga wani abin da ba ta so, ta yi wasa, in ta yi wasa sai an mata. Yawa, shine gaskiya ne yayi, saboda mutane suna tunzire ne da yunwa da rashin tsaro. Yawa, Allah ya sawake. Allah ya ce: wa izna jainakum min ali fir'aun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na'am. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bayan ajiya mun ji wato wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Allah yayi gargaɗi akan cewa su ji tsoron wani rana wadda ba wani mutum da yake iya wadatar da wani, ba wanda yake iya wadatar da wani, ba wanda yake iya kuma wato ainihin a ceton wani a wannan rana. Mun yi bayani akan shafa'a sahiha da shafa'a wacce take batila a jiya. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa idh najaynakum min ali fir'aun. Allah ya ce ka ambata wa al'ummanka, ya kai Annabi Muhammad, ka tuna musu wayannan dai kafirai Yahudawa da suke zaune a Madina. Wa idh najaynakum min ali fir'aun, tuna musu lokacin da Allah madaukakin sarki ya tseratar da su daga mene? Daga iyalan gidan Fir'auna, daga Fir'aun da iyalansa da fadawansa. Ga Allah madaukakin sarki yana magana da khitabin kaman da su ake yi a wajen, tunda Allah yana magana ne da mene? Yahudawan Madina, amma kuma asalin tsarin waɗanda suka gabata lokacin Annabi Musa ne. To amma sai Allah yake khitabin kaman da su ake yi a lokacin, saboda tsatson su ne, dangin su ne. To haka yanzu tsatson waɗanda ake faɗa da su a Isra'ila a yanzu, tsatson su ne kuma dangin su ne. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka sai Allah madaukakin sarki yake cewa Ka tuna wa al'umman, ambata wa al'ummanka lokacin da Allah madaukakin sarki ya tseratar da Banu Isra'il daga hannun wa? Daga hannun Fir'aun, wanda yasumunakum ay yazuqunakum, yana ɗanɗana muku su al'azabi, tsananin azaba. Wani irin azaba? Ta hanyar da wannan azaban da yake yi shine yuzabbihuna abna'akum, yana yanka yaranku maza, wa yastahyuna nisa'akum, yana raye ƴaƴanku mata, yana bautar da su. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ya ce lalle a cikin wannan akwai bala'i da jarrabawa wanda yake mai girman gaske. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa wa mutanen Banu Isra'il, a tuna musu wannan. Ubangijin da ya musu wannan, to fa shine wanda ya turo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabta. Mutane ne wanda suka shahara wajen inadi da kuma kauce tsari da ta'addanci da kuma raina Allah. Yahudawa kenan, su dai Isra'ila wannan da kake kallo, su din ba wasu ba. Saboda haka dan Allah yanzu ya jefa su hannun Iran tana lallasa su, ba wani abu ba ne. Shine so saboda haka Allah madaukakin sarki yake faɗan wannan. Malaman tafsiri irin su Ibn Jarir Tabari suna ishara akan cewa akwai dalilan da ya jawo haka, sanadin kashewa Banu Isra'il. Fir'auna ya yi umarni da a kashe Banu Isra'il ne sakamakon wani mafarki ko wani tunani da ya faɗo masa. An ce akwai tunanin da ya yi, wasu kuma malamai suka ce akwai mafarki ne da ya yi. Mafarki ya yi akan cewa an haifi wani ya zo yana ƙoƙarin ya rushe mulkinsa, ya kuma taro bokaye suka gwada masa lalle wannan zai faru. To shine sai ya ɗauki ƙudurin yanka mene duk wani namiji idan aka haifa. Wasu malamai suka ce a'a, mafarki yayi, ya kwanta sai mafarki cewa wata gobara ta zo ta cinye dukkanin gidan wani Bakibɗe, wuta ta cinye gidan duk wani Bakibɗe. Sai taro bokayen, sai tambaye, sai suka ce ai a wannan mafarki fassararsa shine babu shakka fa za a yi wani wanda zai zo ya rusa ku dukkanin Kiftawa ya kashe ku cikin Banu Isra'ila kuma. To sai ga ya za a yi ya rage su, mazan Banu Isra'il din ya zama duk ya rage su, sai ya zama matan su da abotar su ci gaba da musu bauta. Shine sanadin kisa din. Haka malamai suke ishara akan wannan, ina fata an gane. To kaga wannan bayanin na maganan kisan nan akan maganan ɗa shi ya ɗan fi kusa idan ka duba Suratul Qasas. Allah madaukakin sarki da yake faɗa Qasimim, ya ce tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumi natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna liqaumi yu'minun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'ai yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Sai Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu yahdharun. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa duk wayannan abubuwan da suka faru, shi inna fir'auna ala fil ardi, ya nuna dagawa a doron ƙasa, sai ya sanya iyalan gidansa, danginsa, su ne waɗanda suke mene zababbu a cikin garin. Yana ɗaga wanda yake so, ya kaskantar da wanda yake so. Ya koma yana yanka ‘'ya'ya maza, sai da ya yanka yara sama da 10,000. To bayan haka Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce muna so mu gwada ni'imar mu akan waɗanda ya kaskantar, su ne Banu Isra'ila. Wa naj'alahum a'immatan, musanya su jagorori, wa naj'alahum alwarisin, musanya su ne da su gaje ƙasar. Wato ani wa numakkina lahum fil ard, Allah ce muna so mu tabbatar da su a doron ƙasa. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Sannan kuma mu gwada musu abin da suke tsoro sai ya afku, kuma haka ne ya faru. Saboda haka shi yasa Allah ya ɗauki alƙawari ma maman Annabi Musa.
Yace mata wato ainihin bayan kin aifa ki nemi mene? Fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Sai Allah ce inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Allah madaukakin sarki ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Duk shirin da fir'auna yayi, sai da Allah madaukakin sarki ya gwada masa ƙarya yake yi, bai isa ba. Ya kuma raini fir'auna, ya raini Annabi Musa a gidansa. Yawa. Allah madaukakin sarki ya ce mata sashi a cikin mene? At-tabut. Ki tura shi. Aka sa shi a ruwa, kuma ruwan ya kama hanya da wannan akwatin sai gidan Fir'auna. Ana zuwa aka tsinta, matarsa ta ce to ka bar mana shi mana, mu riƙe shi a matsayin ɗa. To haka kuma aka yi, saboda na jin magananta. To yanzu sai aka mene? Sai Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi'a min qabl. Sai Allah ya hana duk wata mace idan aka kawo ta Annabi Musa ya karɓi ta shayi da shi, sai yaki. To dama ta riga ta faɗa wa ƴar uwansa, wa qala li ukhtihi qussihi. Tace ma ƴar uwansa to bi bayan wannan abin ki gani ina zai je. Fa basurat bihi an junubin wahum la yash'urun. Tana bi, tana bi har zuwa gidan Fir'auna aka je. To da aka zo ana taɗi akan cewa to ga yaro fa an samu, ga kaza kaza, zuwa zai shayar da shi, wa haramna alaihi almaradiya, a kawo nan wannan yake, a kawo wannan yake. Sai ce hal adullukum ala ahli baiti yakulunahu wa hum lahu nasihun. Badan gwada muku wasu gida wanda sun iya shayarwa, wanda idan aka zo aka kawo musu ba mamaki Allah ya karɓa. Sai aka ce to je ta nemo su. Sai aka je aka ɗauko uwansa. Allah kenan malam. Yawa. Allah ya riga ya gaya mata dama inna raduhu ilayki, za mu dawo miki da shi. Kuma wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Allah ya alƙawari baya sabawa. Sai gashi yanzu Allah ya sa an dawo da yaron. Yanzu ɗanta ne da ta shayar da shi hankali a kwanci, dan ba da a kashe shi ba, tunda yana gidan mai kisan ne, kuma yana hannun uwar gidan mai kisan, kuma sannan ta shayar da shi kuma a biya ta. Mala Allah kenan shine. Saboda haka aka zo, hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lahu nasihun. Haka aka yi, kuma aka dawo mata da dan danta. Faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan wali ta'lama anna wa'da Allahi haqq. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce muka dawo da shi wajen mahaifiyarsa dan mu tabbatar mata da cewa fa alƙawarin Allah baya sabawa. Saboda haka duk alƙawarin da Allah ya yi wallahi zai cika. Duk alƙawarin da Allah ya yi sai ya cika. Alƙawarin Allah ne cewa in mun yi haƙuri to zai mana buɗi. To ka yi haƙurin ka gani zaka ga buɗi. Shine. To amma matsalar mu shine mene? Gaggawa. Wa kana al-insanu ajula. Dan adam mai gaggawa ne. To wannan shine abin da ya faru. Allah ya ce wa fi zalikum bala'un. A cikin haka akwai jarrabawa da Allah ya muku. Ku banu Isra'il. Allah ya jarabce ku ne domin ya gwada imanin ku. Wa balawnakum bil hasanati was sayyiati la'allahum. Allah yana iya jarabtan ku da mummuna da kyakkyawa. Eh, wannan duka jarrabawa ne. To wannan shine abin da ya faru. Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan babu shakka bala'i ne mai girma wanda Allah ya jarabce ku da shi daga wajen Ubangijinku. Sai Allah ya ce wa idh faraqna bikum al-bahra. Ka karanta? Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ya ce to wancan abin da ya faru da ku jarrabawa ne Allah madaukakin sarki yayi muku. To amma ku tuna kuma ga wata ni'ima da Allah ya muku. Wa idh faraqna bikumul bahra. Ku tuna lokacin da Annabi Muhammad ga ya musu su wa'annan Yahudawan su tuna ni'iman da Allah ya musu. Wa idh faraqna bikumul bahra, a lokacin da Allah ya raba teku tare da su suka bi ciki, fa anjaynakum, Allah ya ce muka tseratar da ku. Kaga kakanninsu ne suka yi aikin, amma kuma Allah na kafa damirin akan wa su da ake magana da su a Madina a lokacin.
Saboda su suna da tarihin, sun san gaskiya ne. Yawa, tun lokacin Annabi Musa ma suna da tarihin, sun san haka ya faru. Allah ya ce fa anjaynakum, Allah ya ce sai muka tsiratar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, Allah ya ce muka wato ainihin halakar da fir'auna da shi da mutanansa. Wa antum tanzuruna, kuna kallo. Wannan ni'ima ne Allah ya muku. Allah ya ce wa fir'auna wa qaruna wa fir'auna wa haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man agraqna ala fir'auna kenan. Sune wa'inda Allah ya halakar da su. Yawa, Allah ya halakar da fir'auna ya kuma tseratar da mutanen wane? Mutanen Annabi Musa. Wannan ma menene? Wannan ni'ima ne da Allah ya ce ambata musu Annabi Muhammad dan su tuna. Yawa, sai da ya ga fir'auna, sai da ya ga ya zo mataki na wanda fa babu mene, ba makawa, dole fa sai ya tafi. Sai ya ce al'ana wa qad asaitu. Al'ana, sai ya ce kai yanzu. Allah ya ce masa ai ina ai bayan ya ce amantu billadhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal, sai Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah ya ce a yanzu a'a, wa qad asaita, ka riga ka saba, wa kunta minal mufsidin, ka kasance a cikin mabarnata. Amma abin da Allah zai aje shine fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce a yau za mu tseratar da kai kanka da jikinka domin ya zama aya wa 'yan baya. Har yanzu jikin na nan, yana nan. Allah ya dasa shi a matsayin aya, mutane su gani dan su ɗauki wa'azi. Ina fata an gane. To wannan ni'ima ne. Sai Allah ya sake cewa wa idh wa'adna Musa 40 laila.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am, wato mutanen nan fa sun iya ta'annuti. Allah madaukakin sarki ya ce wa id, Allah ya ce ambata wa al'ummanka ya kai Annabi Muhammad, wa'adna Musa, gaya musu su wa'annan dai kafuran Yahudawan nan da suke Madina a wannan lokacin, tina musu su Isra'ila da aka babbaka su yanzu, tina musu wa'adna Musa, ai mun yi alƙawari da Annabi Musa wa lokacin da muka ɗauki alƙawari da su shi 40 laila, ya bar su ya taho tsawon kwana 40, ya bar su tare da wa? Tare da Samiri. Ya bar su tare da Samiri da Haruna. Haka ne? Ya taho sun mattakhasumul ijla. A bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai suka riki dan mariki a wajen a matsayin Allah. Annabi Musa fa ya fa ba su suna bautan Allah suna komi, yana ba da baya. Shikenan fa adallahum Samiri. Samiri ya batar da su. Yawa, Samiri ya riƙa musu mene? Dan maraki. Yawa, cewa yake faqabattu qabdatan min atharir rasul fa nabasuha fakadhalika sawwalat li nafsi. Yawa, kawai ya ga lokacin zuwan Annabi Musa, lokacin wannan mala'ikan da ya zo, sai ya riki damƙan takun abun hawan da mene da ya zo da shi, sai ya riki ƙasan. Da ya riki ƙasan sai ya samu mutum mutumi na ɗan maraki, sai ya yi, sai ya sa a jiki. Da ya sa a jiki kawai sai ya sa masa wani abu yana huruwa, yana iska ne yana ƙara ta bakinsa da ta tuburansa. Sai ya ce hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Yawa, wannan shine Allahn ku, shine Allahn Annabi Musa ya manta shi a nan wajen. Kuma su suka ɗauka wayannan fa su ne Isra'ila, ba wasu ba, kakanninsu ne, su ne aka yi fama da su a haka. Kuma yanzu nan baka san tarihi ba, wadan an zo ana ce ma wai ya mutu, Allah ya kashe shi, wai shine wai har za ana kama wai dan kasa, wai dan Najeriya, wai da zo ana kama shi saboda yayi magana kan wayannan Yahuda la'anannu, wai saboda ya ce wai la'ananni shugaban Isra'ila la'ananni ya mutu. To ya mu in ma bai mutu ba Allah ya kashe shi. Amin. Shine sai yaya? Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce sun mattakhastumul ijla min ba'di, suka riki dan maraki a matsayin Allah bayan wannan. Wa antum zalimuna, alhalin suna mene? Suna cikin azzalumai.
Su ɗin azzalimai suka koma mushrikai a wannan lokacin, sun koma bautan wani Allah. To amma da suka riki ɗan maraƙin, Annabi Haruna ya bar su? A'a, yayi iya nashi, abin ya gagara. Yayi yayi, sai ya ga to abin zai zama fitina. To sai ya bari sai Annabi Musa ya dawo da kansa. Shine ban san wani irin fikihu kuka gane a nan ba. Akwai wani fikihu mai girman gaske a ɓangaren da'awa a nan wajen. Me kuka fahimta? Me ka fahimta kai?
Abin da na fahimta shi ne, akwai wani aikin da in dai ba oga kwata-kwata na
In ba uban gayyan ba, ba wanda ya isa yi wannan aikin.
ba uban gayyan ba, ba wanda ya Saboda
Ɗaya. Na biyu fa, me ka fahimta kai?
Akwai aikin da in ba an ciza ba.
In ba an ciza an hura ba, aha, ba zai yiwu ba. Yana ciki. Akwai wanda ya fahimci wani abu? A ramma, me ka fahimta kai? Koya aka yi a hana abin sai ya tabbata. Bayan nan akwai wani dukka ilmiya na daban a bayan wannan, ƙarƙashin wannan, ta ɓangaren fiqhu da'awa.
Da shi ne, akwai matakai da ake bi wajen rarrashin musamman sababbin musulunta.
Eh, akwai matakai yadda ake bi. A'a, baka hararo abin gaba ɗaya ba. Fiqhu mafi girma da yake ƙarƙashin wannan da ya kamata ku gane shine, duk yadda ka kai da karantar da mutane, naka karantarwa ne, baka isa ka iya dakatar da su akan sauka akan abin da ka karantar da su ba, kana rayu ko bayan ka mutu. Kun fahimci abin? Mutanen Annabi Musa yana raye da ya bar su, sai da aka samu wanda suka kafirce, suka koma shirka. Kun gane? Yawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya rasu sai da aka samu yan ridda. To haka kai ma duk malantanka, duk iliminka, zaka mutu ka bar ɗalibai, dole sai bayan ka mutu akwai wanda za su sauka kan fahimtanka. A lokacin da wasu suke gane cewa da'awarkan nan gaskiya ne, to a lokacin kuma akwai waɗanda su kuma bayan ka mutu lokacin suka wai lokacin da suke fahimta wai ba kan daidai kake ba, sai su sauka kai. Kun fahimci maganar kuwa? Yawa. Yawa, to wannan fiqhud da'awa ne. Mutum na raye, malami na raye, ko bayan ya rasu, ba kashi ba ne dan wasu an samu cikin wasu cikin ɗalibansa sun sauka akan fahimtarsa. Annabi Musa ma na raye akwai wanda suka sauka akan fahimtarsa. Annabi Muhammad kuma bayan ya rasu an samu yan ridda. Saboda haka shiriyan na Allah ne, amma aikin malamin ko annabin karantarwa ne kawai. Ba shi da dama ya ce wai saboda ƙarfin riko da sunnansa, saboda haka bayan ya rasu dole yayi katanga ma duk wani ɗalibi da yake majalisinsa, ba zai kauce ba, ba zai yiwu ba. Yawa, wannan shafafiyan a fili zaka ga abin. Malami zai zo yi ta da'awa, yi ta karantarwa, yayi ta karantarwa, bayan ya rasu wasu za su fahimci da'awarsa. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano sai da ya rasu da'awarsa ta yaɗu, wasu suka fahimci waye shi. To a daidai lokacin kuma wasu suka sauka kan suna ganin wannan abin da yake din wai taratsi ne, sai suka sauka. Kun fahimci abin? Sheikh Albani Zaria yayi yayi yayi, sai da aka kashe shi ma wasu suka gane ga kalan fa da'awar da yake yi. Amma kuma bayan ya rasu sai an samu cikin wanda ya karantar da su da waɗanda suke na nesa da na kusa, wanda da suna bin sa, kuma sai da ya rasu kuma wai suka gane wai wannan abun ba abin bi ba ne, so kuma sai su sauka. To hakan ka dawo da tauhidi ma, sai lokacin da sai da ya rasu wasu suka fahimci ma wata irin ma da awa yake tukunna. To amma kuma a lokacin wasu kuma suke fahimtan wai wannan abun wai zafin kai ne. Ya za ka yi da su? Ya za ka yi da su? Wasu ma sun rasa abin da za su yi, sharrin ma sun rasa sai za su kama. Wasu asalin daƙiƙai ne a garin, daƙiƙai fa number one. Lokacin da yake rayan ma suna gabansa babu nahawun, ba su gane fiqhun, ba su gane usul ɗin, ba su gane hadisin, amma wai sai da ya mutu kuma yanzu ne suke masa sharri. Daƙiƙai kenan, masu sarautar daƙiƙanci a jihar Bauchi. Eh, shine wala saddaka wala salla, ba arabi ba boko na ɗan daudu. Shine.
Sai kwaram, sai bakar kwaram.
Shine Amma aka zo babin maula, babin kwaram, a to wannan course ne iri-iri, babu wanda ba za a koya ma ba. To saboda haka ka gane wannan wajen, idan annabi na raye an samu wanda suka sauka akan me? Da'awarsa. To babu mamaki ba ne dan ka samu wani ɗalibi ya sauka kan da'awan mai malamin sa. Iyaka ko abin da zaka duba, malamin yayin da'awarsa na gaskiya ce, shikenan. Saukan wasu ɗalibai akan fahimtarsa, wannan baya taba da'awarsa. Ina fata an gane. Yawa, wannan shine fiqihun da nake so ku fahimta a nan wajen. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka ya ce sun mattakastumul ijla min ba'di, sai suka riki dan maraki bayan sa, wa antum zalimuna. Su fa a gaban annabin suke, annabin da yake karanta da su, amma da ya tafi kuma sun kafirci. To ai kaga min babu asfala ce mene? A ce wani malami ne. Allah ya ce wa antum zalimun, alhalin suna azzalumai, suna mushrikai, suna kafirai. Wannan kaɗan ne daga cikin sharrin wa Banu Isra'ila, wa'annan Yahudawan, wannan Isra'ilan da kake kallo dai, da kake cewa kar a taba ta din. Eh, su din. Yawa, ga sharrin su na biyu, summa afauna ankum. Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Allah ya ce ka gaya musu, Annabi Muhammad, bayan haka ya faru, summa afauna ankum, Annabi Musa ya dawo, summa afauna ankum, sa'an nan muka yafe muku, ya nabi yafiya, aka yafe muku, min ba'di zalika, bayan haka, la'allakum tashkuruna, domin ku gode. Amma sun gode? Wani iya shegen suka ƙara, barka ji wani. Shi yasa ba malam, wato ba wanda dai yi maganin su idan ba Iran din ba. Yawa, missile ta ratsa su kawai. Shine maganin su kenan. Yawa, tun kakannin su ake fama da su. Shine haka suke yi, ustaz. Yawa, ai zaman lafiyan duniya yanzu shine yadda yanzu kaga hankalinsu zai koma kan gina kasansu, to za a dan huta kadan. Su ƴan iska ne fa malam, na gaske fa malam, da kake kallo duk fitinan duniyar nan da kake kallo, Isra'ila tana da hannu a cikin sa. Duk abin da kake kallo yake faruwa. Yawa, saboda haka shi yasa idan shi a gwamnatin Shi'a ta samu dama ta je ta rabarbasa su, daidai ne. Eh, daidai ne. Yawa, shine. Amma fa Shi'an ba daidai ba ne, amma rabarbasa su da suka yi daidai ne. Yawa, Shi'a su ci gaba da mukurkusa su daidai ne, amma kuma aqidar Shi'an kafirci ne, kada ya burge ka. Yawa, ina fata an gane ai. Yawa, ya fita face malam Siraju. Yawa, to shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya karya Yahudu, Allah ya nakasa su. Na'am, sai Allah ya sake cewa to bayan wannan fa ba su fa daddara ba, bari ka ji wani abu da za su kara. Wa idh qala Musa liqaumihi wa idh atayna Musa alkitaba.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Na'am, Allah ya ce ka sake ambata musu wa idh ataina Musa alkitaba, ambata musu cewa ashe ba mu ba wa Annabi Musa littafi bana at-Taura wal furqana. Allah madaukakin sarki ya ce kuma mun bashi wato ainihin al-furqan, ya'ani mun bashi wani gaskiya da yake bambance tsakanin halal da haram, da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. La'allakum tahtaduna, mun yi haka ne domin ku shirya. Dama sun shirya? A'a. Yawa. A'a. Bal ma ba su shirya ba, wani abun suka sake aikatawa. Haka suke, haka aka yi ta fama da su. Allah ya ce to ka gaya musu, Annabi Muhammad, ka tuna musu wannan abun kakanninsu, ka tuna musu akan su. Allah ya ce wa idh qala Musa, Allah ya ce sake tuna musu wa idh qala Musa liqaumihi. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce a'a, basu ka tuna musu wa idh qala Musa liqaumihi, ambata musu lokacin da Annabi Musa ya faɗa wa mutanansa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, Haqiqa kun zalunci kawunanku, bittikhadikumul ijla, da rikan dan maraki a tattare da ku. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahalicinku. Faqtulu anfusakum, abin da zai wato ainihin abin da zai tseratar da ku daga tuban shine da ku kashe kawunanku, shine fansanku. Abinda Allah ya musu kenan. Saboda su wato mutane ne wanda sun raina Allah fa ba kaɗan ba, ba sa jin magana. Bari gaya maka, mutanen Banu Isra'ila ba sa jin magana sam, haka aka ta fama da su. Allah madaukakin sarki ya ce musu to tunda sun yi haka, to abin da za su yi shine faqtulu anfusakum, za su kashe kawunansu. Eh, za su kashe kawunansu, kuma haka ya faru. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari yadda kisan ta kasance. Allah madaukakin sarki ya ce fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, ku tuba zuwa ga mahalicinku, makaginku, faqtulu anfusakum, za ku kashe kawunanku. Dalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine wanda yafi alkhairi a gare ku ga mahalicinku. Fataba alaikum, sai ya yafe muku. Innahu huwa tawwabur rahim. Babu shakka Allah ya kasance tawwabun, mai karɓan tuba ne, rahimun, kuma wato ainihin mai rahama ne. Wato bayanin da ya zo akan faqtulu anfusakum, malamai sun ba da bayanin yadda abin ya kasance. Imam Zuhri yake cewa lamma qila lahum fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum qamu safaini, sai suka tsaya a sahu, suka yi sahu biyu, wanda suka yi bautan dan maraki da wanda ba su yi ba. Wa qatala ba'dhum ba'dha, sashin su ya koma yana kashe sashi, hatta qila lahum kuffu, har sai da aka ce musu ku kame hannunku. Abinda Allah ya gaya musu shine, abin da Allah ya musu shine fa kana zalika shahadatun lil maqtul wa tawbatan lil hayy ala ma taqaddama. Abinda Allah ya musu shine sai aka kasa su gida biyu, wanda suka yi bautan dan maraki aka ware su, wanda ba su yi ba sai aka ware su. Sai Allah ya ce waɗanda ba su yi bautan dan marakin ba su ɗauki makami akan wanda suka mene, suka yi bautan dan maraki. Sai Allah ya turo gyargeji ta rufe sama, sama yayi duhu, fada he kauri, su kashe kawunan su. Shine mene? Shine hukuncin da Allah ya musu. Kuma fa fa'alu zalika, haka suka yi. Arsalallahu alaihim zalaman, Allah ya tura musu duhu. Fa fa'alu zalika, suka aikata haka. Wakila ya ce waqafa alladhina abadul ijla saffan, wanda suke bautan dan mariki suka tsaya a mene? A sahu. Wa dakhala alladhina lam ya'buduhu, wa'anda ba su kuma su ba su yi bautan dan mariki ba, su ma suka tsaya a gefe, bisilahi, kowa da makaminsa. Fa wato ainihin faqataluhum, suka yaƙe su. Wakila suka ce qama sab'una alladhina kana ma'a Musa faqatalu idh lam ya'budu al-ijla man abada al-ijla. Wasu suka ce a'a, mutum kusan 70,000 suka tsaya ta ɓangaren Annabi Musa wanda ba su yi bautan dan maraki ba, suka yaƙi waɗanda suka yi bautan dan marakin, suka kashe kusan mutum 70,000 a cikin su. Kaji kenan. Wannan shine abin da ya faru, kuma shine hukuncin da Allah ya musu. Wa'annan mutanen tun a baya fa Annabi Musa tun na rai ke fama da su. Yawa shine saboda lalacewa wai za a zo ana bin bayan su. Allah ya sawaki. Saboda haka haka Allah madaukakin sarki ya hukunta su. Shine Allah ya ce faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine wanda abin da yafi muku alkhairi a wajen mahaliccinku. In kun yi haka fataba alaikum, sai ya yafe muku. Innahu huwa tawwabur rahim. Babu shakka Allah madaukakin sarki mai karɓan tuba ne kuma mai yafiya ne. Kuma hakan ya faru kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo, ya ce hakan ya faru. Yake cewa wato ainihin Allah madaukakin sarki da ya umurni su yi wannan kisan, suka dinga kashe junansu har sai da aka wayi gari wato Annabi Musa sai da ya tsaya a cikin su yana ƙara yana kuka kafin tukunna Allah madaukakin sarki ya tausaya musu, ya daga musu wannan abu. To da ya daga musu, me ya kamata su yi? Ba su yi hankali ba, su zamo masu nutsuwa, su ɗauki sanin ya kamata. A to ba Yahude ba ne, a banda ba Yahudi a wannan tsarin. To bari ka ji wani tabargazan da za su kara. Yawa Allah ya ce to sake tuna musu wa iz qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتهم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh qultum ya Musa. Allah ya ce ambata musu, tuna musu, kai Annabi Muhammad, tuna musu. Iz qultum ya Musa, lokacin da suka ce ya kai Musa, kaji saboda rashin da'a. Eh, wannan shine bambancin mu da su. Mu idan za mu kira annabi mukan ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Masu tsirara suke kiran sunan annabinsu, tsirara suke kiran sunan annabinsu. Wa iz qultum ya Musa, lokacin da suka ce ya kai Musa, ba ladabi, ya kai Musa, suka ce mene? Lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba. Abin nufi ba suna nufin ba da su yi imani da shi, su yi imani su ce masa shaɗu Allah ila illallah ba, a'a. Dan ita akwai bambanci tsakanin amana bika da amana laka. Idan Qur'ani ya zo ya ce amana bika ko amana bi, yayi ta'addi da bi, to ana nufin cewa mutum an yi imani da kai, imani da la ilaha illallah. Idan kaga amana laka tayi ta'addi da lamun, yana gwada cewa amana laka lam yu'minu bika lit-ta'ati, ko kuma amanu bika lit-ta'a, sun yi imani da kai wajen yi maka biyayya da sun kuyar da kai. Ina fatan kun gane. Shi yasa Allah ya ce amanar rasulu, sai ce bima unzila. Kaga wannan ba su yi imani ba, yanzu sun yi imani da abin da Allah ya sauka. Ina fata an gane. To amma nan wajen ana nufin a lan nu'mina laka, ai ba za mu yi imani da kai a babin mene, da'a ba da biyayya. Suna cewa lan nu'mina laka, ba za mu maka da'a ba. Kaji fa han su dai wayannan ƴan Isra'ilan nan wanda Iraniyawa suke ta babbaka su yanzu, muke jin daɗi, amma ba mu son Shi'a. Su ɗin ne yawa, su da ake ta babbaka wannan muke jin daɗi, muna murna, muna shagali, yadda suka babbaka mutanenmu a ina? A Palestine. Yadda suka babbaka mutanenmu a Gaza, to haka ake ta babbaka musu garinsu. Kuma Allah sa shugaban kasan ya mutu. In bai mutu ba, Allah ya kashe shi. Yawa, eh, yawa, abin da aka musu daidai ne, muna farin ciki. Su ma haka lokacin da suka yi wa Gaza haka suke dariya saboda rashin da'a fa. Mutanen garin lokacin da aka babbaka Falastinawa, ake ga ake abin nan ɗinsu, suka fito suna shagali akan hanya, murna suke yi malam, su suna son kasan su. Yawa, saboda sun ci nasara. Yanzu kuma sun fito suna mene? Suna daga hannu suna kuka kan cewa a tsaida yaƙin haka. Eh, ba su ji wa jikinsu ba. Iraniyawa a ci gaba da lallasa su. Eh, haka suka raina Allah ma, Allah ma bai musu da wasa ba. Shine haka suke. Bayan fa an gama wannan, ka duba mutanen da aka sa suka kashe junansu a matsayin me? A matsayin hukunci. Sai suka dawo, lan nu'mina laka, ba za mu maka da'a ba ya kai Musa, hatta nara Allah jaharatan. Suka ce sai sun ga Allah cur da cur. Kaji fa, face to face. Eh, sai sun ga Allah face to face kafin su yi da'a. Allah ya ce yin haka, fa akhazathumus sa'iqatu, sai Allah ya riƙe su da mene? Da tsawa. Wa antum tanzurun, alalin suna kallo, Allah sai ya riƙe su da tsawa. Allah ya riƙe su da tsawa. To kaga irin waɗannan abubuwan nasu su ne abubuwan da ya jawo musu bala'i da masifa. Allah ya ta'azabtar da su. Allah ya ta'azabtar da su. Karka ce fa da su daddara ne, da su ƙara wani. Ba Yahude ne ai, ka kiyaye ba Yahude da kake kallon sa kawai mala. Ba Yahude ne. To wayannan abubuwan Allah madaukakin sarki yake cewa mene? A tuna musu. Allah ya tseratar da su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alfahari da wannan tseratar wanda aka musu. Kuma har wannan tseratarwa din muka riƙe shi a matsayin me? Ranan me? Ranan azumi. Ai muna azumi yau mu tasu'a da yau mu mene? Ashura. Ni cikin ni'imomin da Allah ya musu akwai al-inja wal igraq. Allah ya tseratar da su, ya halakar da wani? Da Fir'auna, da shi Allah ya fara. Kuma da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo Madina, kamar yadda Ibn Abbas Ya rawaito ya ce anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qadima al-madinata, ya ce manzon Allah ya zo Madina. Fa wajada al-yahudu siyaman yawma Ashura, sai ya samu Yahuda suna azumin ranar Ashura. Fa qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, me wannan ranar da kuke azumi a cikin sa? Fa kaje suka ce hadha yawmun azim, rana ne mai girma a wajen mu. Anjallahu fihi Musa wa qaumahu wa garraqa fir'auna wa qaumahu. Allah ya tsiratar da Annabi Musa a wannan rana, sannan kuma ya halakar da Fir'auna. Fasamahu Musa shukran, sai Annabi Musa ya azumi a wannan ranar a matsayin godiya. Fa nahnu nasumu, suka ce saboda haka muke wannan azumi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce fa nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, ya ce mu mun fi cancanta da Annabi Musa dan namu ne ba naku ba ne, kun kafirce masa ku. Fasamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa amara bi siyamihi, sai manzo Allah yayi azumi a Ashura kuma yi umarni da ayi. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa wa sahabban sa ya ce antum ahaqqu bi Musa minhum fasumu, ko kuka fi cancanta da Annabi Musa dan naku ne, Annabi Musa namu ne mu musulmai, saboda haka mu yi azumin Ashura, muna murna ne saboda ranan aka mene Annabi Musa ya tsira. An ji wannan hadisin kwatankwacin sanana Aisha ta rawaito, sai dai ta yi ishara akan cewa ta yi nuni ne akan tun a jahiliya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake azumi. Ya za mu yi mu hada hadisan? Wannan hadisin ya gwada manzo Allah ya zo ina? Madina, ya tabbatar da su, aka gaya masa, ya tambaye su, sannan ya ce ayi. Nana Aisha kuma ta ce cewa manzon Allah tun yana Makka kafin yayi hijira, ga hadisin nan yana nan a Muslim, yana nan a Bukhari da Kitabu Siyam, tana cewa tace inna take cewa wato ainihin Nana Aisha take cewa kana yawmu Ashura tasumuhu Quraish fi jahiliya, tace ranan Ashura wato ainihin Quraishawa sun kasance suna azumin wannan ranar tun a jahiliya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu fil jahiliya, manzo Allah yakan yi wannan azumin tun a jahiliya. Falamma qadima almadinata, lokacin da ya zo Madina, samahu wa amara bi siyamihi, sai ya ci gaba da azumin ya kuma yi umarni ayi. Falamma furida Ramadan, lokacin da aka farlanta azumin watan Ramadana, taraka siyami Ashura, sai ya bar azumin Ashura ya daina yi. Sai ce fa man sha'a samahu, wanda ya so yi, wa man sha'a taraka, wanda bai so bai bashi. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. To kaga a nan ne nan masussuka musassakatu dajjali, a nan ne yake samun matsala, dan shi bai da ilimin ilmu tarji da ilmu ta'arud na hadisi. Idan aka samu matsalan hadisin, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ya za kai ka hada su? Bai da wannan ilimin, ko ba koya masa ba, bai sani ba. To saboda haka sai ya fara cewa ai gashi a nan sun ce kaza, gashi a nan sun ce kaza. To shine malamai suka ce yahtamilu an takuna quraishan innama samatu bi ikhbar al-yahudi lahum kanu yasma'una minhu. Yana iya yiwa manzo Allah yana azumin nan ya tarar da tun a Makka ana yi, shi ma ya ci gaba da yi. Ta iya yiwa Quraishawa sun tambayi Yahudawa a Makka suka gaya musu, suka ci gaba da yi. Wannan zai iya faruwa saboda akwai kusanci tsakaninsu. Kun ji wannan? Li'annahum kanu indahum ahlul ilmi, domin a wajen su Yahudawa su ne masu ilimi. Fasamahu annabi sallallahu alaihi wasallam fil jahiliya, kadhalika fil jahiliya, kama haka manzo Allah sai azumin a jahiliya, ai bi Makka, a Makka kenan yake yi. Falamma qadima al-madinata, lokacin da ya zo Madina, to da ya zo Madina wajada al-yahudi yasumunahu, ya samu Yahudawa suna yi tunda sun fi yawa a Madina. To a nan wajen sai ya ce qala, sai ya ce nahanu ahqqu wa aula bi Musa minkum, sai ya ce mu muka fi cancanta da Musa fiye da ku. Fasamahu ittiba'an li Musa, sai yayi azumin domin koyi da Annabi Musa. Wa amara bi siyamihi, yayi umarni da yayi azumin, amma sai ya kara da cewa khalafu hum fasamul tasu'a wal Ashura, ko sai ku yi azumin tasi da ashir, ku yi azumin Ashura da tasu'a. Hal yana cewa la in baqaitu ila qabilin la asumanna at-tasi, ya ce da farko Ashura yake yi, sai ce za mu saba musu mu yi tasi da ashir, idan Allah ya kai ni shekara na gaba ya ce zan yi azumin tasu'a da Ashura, amma bai yi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. An ji wannan? So saboda haka kenan ashe wannan azumin manzo Allah yayi umarni da faɗin Abdullah ibn Abbas yana nan da yake cewa sumu tasi wal ashir wa khalaful yahud, ku yi azumin tasu'a da Ashura ku saba wa mene? Wa yahudu. Saboda haka mu azumi ake a wannan rana, ba zanga zanga da muzahara ake yi ba. Addinin Shi'a su muzahara suke yi. To.
Mu a ranan muna yin Tasu'a ne saboda ranan ake mini, saboda an tseratar da Annabi Ashura, rana aka tseratar da annabi wa Annabi Musa. Tasu'a kuma dan mu saba musu. To su suna yi ne saboda wai a ranan aka kashe wa wai Husaini, saboda a ranan bakin ciki na wajen su. Addinin ku kenan. To mu addinin mu ba haka ba ne. An gane wannan? Wannan kenan. To kaɗan daga cikin ta'annutin wani Isra'ilawa kenan. Kaji Allah ya ce wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Allah ya kama su da mene? Da tsawa. Sai gashi suna gani. To bayan sun yi wannan, sun yi laifi, kaga Allah ya azabtar da su. Allah ya ce summa ba'asnakum. Na'am.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce ka gaya musu, Annabi Muhammad, summa ba'asnakum min ba'di mautikum, sai muka tashe ku bayan an kashe ku da wannan tsawon. Allah ya tura musu da tsawa, suka faɗi sun mutu. Summa ba'asnakum, sai Allah ya daga su, ba'da mautikum, bayan mutuwanku, la'allakum tashkuruna, dan ku gode masa. To sun goden a wata rasu sake karbowa. Ba Yahude ne fa malam. Allah ya ce mun daga ku ne domin mene? Ku gode. To amma sai Allah ya ce mene? Wa zallalna alaikumul gamama. Na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Na'am.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Na'am.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Saboda addu'an annabin su, bayan an daga su, Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama. Allah ya ce sai muka muku inuwa da girgeji, muka muku inuwa da girgeji. Wa anzalna alaikumul manna. Allah ya ce muka saukar muku da mene? Da dimi. Wannan almannu wani abu ne wanda yake fita a jikin mene? A jikin bishiya, kamar raba yake. Shi ba zuma ba ne, amma yana da zaki. Babu da shi a nan. Sunansa almannu, amma akwai shi a ƙasashen Larabawa, ana samun sa. Eh, mando suke ce masa ko? A ba kaura ba ne, ba kaura ba ne. Eh, mutanen dai, mutanen Sakkwatawa dimi ne suke ce masa ko dami ne suke ce mishi. Eh, ko maddi ko mando, ko kuka ce mando wai. To a Hausan ku na Bauchi kenan. To almuhim dai, wa anzalna alaikumul, wato wa anzalna alaikumul manna. Ba mu da mannan nan a nan, sai dai ka kamanta shi. Allah ya ce sai muka saukar musu da almannu, yana da zaki, wasalwa, da kuma shila. Eh, ita sunanta salwa. An yi wani lokaci a baya ai da aka yi ta sayar da wayannan mene, ƴaƴan salwa din, aka yi ta kasuwa suna magani ko? Ka san yan Najeriya ba su iya samun abu ba. Allah ya ce aka muka saukar musu daga sama, ba ake saukar musu da wannan. Ga nama, ga kuma mene, ga zuma zuma suna sha. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ya ce mun ce ne su ci daga dadadan abubuwa na abin da muka azurta su da shi. Wa ma zalamuna. Allah ya ce duk da wannan fa, amma sai da suka kafirce. Wa ma zalamuna, ma ka sani dai ba su zalunce mu banje Allah, ba su dage mu da komi ba, walakin kanu anfusahum yuslimun, kansu suka zalunta. Duk da wannan ni'iman da Allah ya musu, a matsayin su na wa'anda Allah ya ni'imta su da wannan, me ya kamata su yi da suna da hankali? Su gode, su bi Allah. To amma bari ka ji yanda za a yi da su a gaba. Ba Yahude malam, kaga ba Yahude, Yasa Hausa suke cewa wai Yahudu tuba babu. Shine Allah ya ce to duk da wayannan abubuwan, sake gaya musu, Annabi Muhammad, wa idh qulna dukhulu hadhihi al
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا.
Na'am.
وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم.
Na'am.
وسنزيد المحسنين.
Allah ya ce ka ambata musu akan kakanninsu, ambata musu, tuna musu, wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan gari, fakulu minha, ku ci daga arzikin da yake cikin ta, haisu shi'itum, ta yadda kuka so, ragadan, ayalwaci, wadkhulul baba sujjadan. Allah ya ce ku shiga ta wannan kofan sujjadan, kuna masu sujjada da godiya wa Allah. Wa qulu hittatun, Ku ce ya Allah ka goge mana zunubinmu. Kaji ko? Naghfir lakum khatayakum. Allah ce sai mu gafarta muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinin, kuma masu kyautatawa a cikin ku sai mu ƙara musu. Kaji abin da Allah ya gaya musu. To ba sai su yi ba? Duk da ni'iman da aka yi a gare su? A'a, ba za su yi ba. Ba za su yi ba. Su fa ba qadarullah haqqa qadrihi. Sun raina Allah. Da Allah ya ce musu wa qulu hittatun, ku ce Allah ya kankare muku zunubanku, sai suka ce wa qulu hindatun, Allah ka kawo mana wato ainihin alkama yayin shiga garin. Ba Yahude malam, ai in baka san ba Yahude ba alhaji, ha ka bari kawai. Shine Abdullahi ibn Abbas ya kawo bayani dangane da su. Yace Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce qila li bani Isra'il, aka ce wa banu Isra'il udkhulul baba sujadan, ku shiga ta ƙofar nan kuna masu godiya wa Allah, kuna masu yin sujada, wa qulu hittatun, ku ce ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, yughfaru lakum khatayakum, sai a gafarta muku zunubanku. Fa baddalu, sai suka canja. Fa dakhalul baba yazhafuna, da suka tashi shiga kofan, ba an ce su shiga suna godiya wa Allah ba bisa sujada wa Allah, sai suka shiga da jada da mene, da jada gindi. Yawa, su gwada wa Allah dai ba dai da su yi abin da yake so din ba. Bai hude ba shine ce inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. An ce wasu ba da zakka, shine yake cewa ai Allah ma talaka ne kenan, su ne masu kuɗi, yana buƙatar ya karɓi wani abu a wajen su. Eh, bai hude kenan wala. A ai yan tasha ne ba kaɗan ba malam. Wa qalu, sai suka ce da aka ce ku ce hittatun, sai suka ce hintatun, suka ce ai a ba mu alkama, eh a kawo alkama. Da aka ce su shiga da sujjada suna godiya wa Allah, sai suka shiga da mene? Mutanen nan malam, shi yasa ai malam kawai ƙyale Iran ta lallasa su kawai malam, ta tumurmusa su yadda ya kamata. Yawa, dama ka Allah yake lamarinsa. Kana jin kai babban azzalimi ne, sai kawo wani mene, wani azzalimin da yafi ka zalunci, sai ya zo ya tumurmusa ka. Yawa, mu dai muna daga gefe muna idanu. Yadda kuka yi dariya lokacin da kuke wargaza Gaza, haka za mu ci gaba da dariya. Allah tumurmusa Isra'ila. Yawa, shugaban kasanta Allah ya kawo ƙarshen sa. Yawa, kaji kenan. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce, sai suka ce wa qalu, sai suka ce habbatun bir. Yawa, ka musu ƙwaya na shayar ko na shinkafa kawai. A ce maka ka je ka nemi gafara, ka ce shinkafa saboda rainin wayo.
على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce ba su fadaddara ba da aka gaya musu haka, fa baddala allazina zalamu, azzalumai sai suka canja maganan da aka gaya musu, gairal ladhi qila lahum, sabanin abin da aka gaya musu su yi. An ce ku ce Allah ya gafarta mana zunubanmu, suka ce Allah ya mene, ya saukar musu da mene, da alkama. Eh, fa anzala alladhina ghayra alladhi qila lahum, ko fa anzalna ala alladhina zalamu, Allah ya ce sai muka saukar ma azzalumai rijizan ai azaban minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, sakamakon fasikancin da suka yi. Duk wani fasiki wanda ba zai bi maganan Allah ba, ba zai ji maganan annabin Allah ba, to ya jira mene? Ya jira jarabawa. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Fitintunun da muke ciki wallahi duk yana da alaka da sabon Allah, yana da alaka da shirka wa Allah, yana da alaka da tsafe-tsafe da yayi yawa, yana da alaka da zalunci, yana da alaka da cin amana, yana da alaka da rashin faɗan gaskiya, yana da alaka da ɓoye gaskiya. Duk wanda yana cikin abubuwan da Allah yake jefa ma cikin jarabawa cikin sa. Allah ya kare mu. Saboda haka kaji mutanen ka ko Yahudu, yawa, kana gani yanzu abin da Iran take musu ya kamata a taya su, a yi murna ne ko a mene, ko a yi bakin ciki? A yi murna, a yi murna, duk da cewa Iran din ba mu tare da su, kuma ba za mu kasance tare da su har abada.
Amma mene? Iran gwamnatin Shi'a ne, ba gwamnatin musulunci bane. Ba mu tare da Iran, amma abin da take yi wa Isra'ila daidai ne. Ci gaba da muƙurƙusa ta. Kuma muna jin daɗi. Eh, ana ta murmusa su, muna jin daɗi fa. Ha, muna jin daɗi sosai, muna jin daɗi. Yawa. Ai wani ya fito yana yin magana sai ya cakuɗa wasu abubuwa. Yawa, ni dai ban sani, ni dai ba ni tare da fahimtansa. Cewa yi ai Iran hare-haren da suka kai ƙasashen musulmai wani abu ne suke so su yi. Na mene? Na ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin ƙasashen musulmai. Eh, yana cikin ahadaf ɗin Iran yaƙar duk wata ƙasa da take da alaka da sunna. To amma daidai wannan gaban me ya kai su can? Su Riyadh da suka yadda suka ajiye base na me? Na America a wajen. Me hukuncin ba wa kafiri mafaka a inda kake a matsayinka na musulmi? Me hukuncin sa musulunci? Saraka babbaka base ɗin da aka yi ni fa daidai ne a wajena. Ba laifi bane ni a wajena. A ban ce ka ɗauki ra'ayina ba, wannan ra'ayinka ne, ya rage naka. Amma ni daidai ne, saboda ni a fahimta ta a aqidan Ahlus sunna alwala wal bara'u daidai, bai kamata musulmi ya bada mafaka wa kafiri ya aje base a garin sa ba. Yawa. Ai rashin hangen nesa ne ya saka mene ita gwamnatin Saudiya ta fara tunanin cewa ajiyan base ɗin America kariya ne a wajenta. Yanzu Allah ya gwada mata ba za su iya kare ta ba, ta kare kanta. Daidai ne, saboda haka ruwan lugudan missile ɗin da aka yi aka rukurkuza wajen yayi daidai. Amma a hirɗin Iran ta taɓa mene? Gwamnatin Saudiya. Nan kuma za mu tashi mu mata ca da addu'o'i, iya addu'o'i za mu iya. Me kake da shi, malam? Wannan addu'a me za ka yi? Manzo Allah da cewa ya ustaz, abun ba sai ta hula bane, malam. Manzo Allah yana cewa innamal quwwatu ar-ramyu. Yawa, ƙasar ka ba wanda za ta yi wa Iran, ballantana kai. Abun ba sai ta hula bane, malam, ba sallah bane, ballantana ka ce eh muna da kira'a. Yawa, dole sai ya mala ustaz, dole sai an yi wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khairi turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Saboda haka iya addu'a zamu iya mu dai a matsayin mu na mene, dan babu da ƙarfin da zaka me zaka yi to ba abin da zaka iya. Addu'a zamu yi nan da mu tura mata missile din mu na addu'o'i, Allah ya karya ta. Idan Iran ta kuskura ta taba mene, ta taba Dubai a matsayin ta na mene, na gwamnati ne wanda akwai ahlus sunna a cikin su, to anan kuma zamu tashi mu mata ca, ba mu yadda ba, kuma sannan abin da ta yi Allah ya la'ane ta. Amma akan wannan gaban abin da ta yi daidai ne na rusa wayannan wajajen. To ka faɗi wata uwar wannan wajen yake zina na maka, sai ne kai bayani ai. Me alakar ka da makaman America da suke wajen? Shin kana son America ne a matsayin su na kafurai? To ina alwala wal bara'unka? Ina alwala wal bara'unka? Saboda haka maganganun abu ne a cakuɗe. Ya kamata ka san diplomasiya na duniya da siyasar duniya kafin ka sa bakinka a ciki. Akwai abubuwan da suke cakuɗe wanda suke da alaka da mene? Da siyasar duniya. Akwai wanda suke da alaka da kai a matsayinka na musulmi. Yawa. Saboda yanzu ni dai ina ganin abin da Iran ta yi daidai ne. Daidai ne. Da cewa ba ni fa tare da gwamnatin Iran din, kuma ba na ayyada ta, kuma ina tsinewa masu tsinewa Abubakar, kuma ina barranta daga aqidan Shi'a. Yawa, kuma ina Allah wadai da gwamnatin Shi'a. To amma abin da ta yi a daidai wannan gaban daidai ne. Ni da ba ta yi abin da nake ganin a matsayin kuskure ba. Lallasa Isra'ila ta daidai ne, yana sa ni farin ciki, nakan yi dariya. Yawa, hankalinmu a kwance. Yawa, da aka lallasa Isra'ila daidai ne. Yawa, rurrusa base base da aka yi na mene? Na America daidai ne wannan. Yawa, dan ban ga dalilin da Laraba za su je su ba su waje akan su ajiye musu base a wajen su ba. Yawa, ku dogara da kanku, ku dogara ga Allah. Yawa, ku tura ku su je su yi karatu na technology. Ita ma Iran din ai ba America ne ta bata technology ba. Ku je su je su yi karatu, su zo su dawo. Yawa, ai asalin ilimukan duka ilimin mu ne. Sama wai musulmi ya zo ya nemi mene? Ya nemi haɗaka da kafiri. Yawa, ƙasan ma ƙazamar ƙasa irin wane? Irin ƙasar America wacce take ci da jinin al'umma.
To wannan shine halin su wanda ya kamata mutane su fahimta. Ina fata an gane. To saboda haka mu muna murna, Allah ya lallasa su. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Saboda haka sai suka canja abin da aka gaya musu. Fa anzalna ala alladhina zalamu, sai Allah ya saukar wa azzalumai rijisan azaba minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, sakamakon fasikancin da suka yi da kuma wato ainihin ƙetare iyaka da suka yi. Allah, na ga kana ga mu lokaci yayi. To insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Mun tsaya kan aya na nawa? Aya na 59, kuma kansu mu ni kenan. Kuma ina ga insha Allah ta'ala wannan shine ina ga abin da dai zai samu cikin tafsirin da za mu gabatar a wannan shekara insha Allah. A gobe idan Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin rayayyu, in Allah ya yarda, za mu rufe karatu da muka fara a cikin wannan watan Ramadana na tafsirin Alkur'ani mai girma insha Allah ta'ala. Gobe 28 insha Allah idan mun yi karatu, za mu je hutu na tafsiri da muke a Ramadan. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu insha Allah, ko Ramadanan ko kuma idan mun samu wata dama na ci gaba da tafsirin, sai mu daura daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Na'am, akwai okay maganar share masallaci sun sanar ne? An yi magana kan share masallaci? Okay, akwai share masallacin Idi insha Allah ta'ala daga gobe ku? Daga gobe za a fara in Allah ya yarda. So dala duk wanda yake da lokaci sai ya ƙoƙari. Karfe nawa ne suka ba? Karfe 8 ko 7? 8 zai zuwa dai abin da ya samu insha Allah ta'ala. Da Allah sai ya yi ƙoƙari, masu kurkura, masu kwashe shara din idan an yi, da masu kurkura da masu wane ne, duk wanda yake da wata guduma da zai je wajen insha Allah ta'ala sai ya yi ƙoƙari a ji in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Idan Allah ya kai mu gobe, Allah ya sa muna cikin rayayyu, insha Allah mun zo lecture za mu yi in Allah ya yarda. So idan mun yi, in Allah ya yarda, kaga sai mu rufe karatu din kuma sai idan Allah ya kai mu zuwa bayan sallah insha Allah. Ramadana mai daɗi zai wuce. Sahabban Annabi idan Ramadana zai zo zai wuce, wani kuka yake yi. To amma mutanen mu a yau su ma sun shiga fa badalal ladina zalamu qawlan. Yanzu inda za a ce a ƙara rana ɗaya na 30 ɗin nan, yawa wani ba zai yi ba, wani zai yi ta zage zage. To sahabban Annabi in Ramadanan ya zo zai ƙare kuka suke yi, kai kuma kana murna ne, wai an ce ka ƙara ɗaya ka samu lada. A'a, ai ta zage zage kenan, wannan sarkin musulmin, wannan waye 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 waye. Ne zara kan an ce kawai ba a ga wata ba, babu wani dalilin da yake gwada an gani, kuma kai baka gani ba, kai azumin ka kawai malam, ka jira ranar sallah. An gane? Idan an sanar an ce an ga wata, shikenan. Shikenan sai mu yi sallah ranar da ya kamata mutane suke yin sallah gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am malam. Alaikum assalam. Amin, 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 amin malam.
Kama waɗannan bayan Allah guda uku nan.
Game da kama wayannan bayan Allah wayanda aka kama su akan sun zagi shugaban ƙasar Isra'ila ne ko Isra'ila ne suka zaga ne?
Gaskiya wannan zalunci ne ya su fara.
A sosai ma.
Akwai philosophers kafirai na duniya da sun wallafa littattafai da yawa wanda sun faɗi abu fiye da abin da suka faɗa ma akan Isra'ila.
Sosai. A mu ba namu kama su ba rashin kunya ne ba malam.
Sannan kuma waƙe irin na su Bob Marley da kullum a wancan lokacin har yanzu ana ji sai su hana duka.
Allah ya sawake.
San cewa adalci suke so su.
A ai maganan adalci ma babu shi. Ita fa Najeriya ɗinɗiri ne kawai. Ɗinɗiri ne. Ba na abu ba. Shine. Wa illa malam, ga 'yan kidnapping nan ana yawo da mene, da videos ɗinsu a cikin social media, ba iya tracing ɗinsu a je a kama su ba, ba su shiga hannu ba har yanzu, sai wanda ya yi magana kan wata gwamnatin wata ƙasa ta daban shine za a zo a kama. Wannan bai yi ba wannan tsarin, bai yi ba wannan tsarin. Kuma mu a cikin fundamental right na Najeriya ba mu ga inda aka ce a kiyaye mene, a kiyaye gwamnatin Isra'ila ba. Ba mu ga sunansa ba a ciki, shi shugaban ƙasar Isra'ila babu shi, ba sunansa a ciki. A jikin tutar Najeriya kuma babu stamp ɗinsu. To ballantana mu ji cewa da su da Najeriyan ƙasa ɗaya ne. Yaushe aka mai da su ƙasa ɗaya da har za a walakanta ɗan ƙasa? Na rantse da Allah, kai ko kashe shugaban ƙasan ku aka yi a ƙasansu, ba za su ce wa za su kama wani haka kawai dan yayi zagi ba. Shugaban ƙasan ku ne je can ya mutu, ba za su ce mene ba, ba za su ce wai za su kama wani saboda yayi zagi ba. A tsarin Isra'ila, inda ba sa ɗaukar mutane ma matsayin mutane, yanda suke ɗaukar mutane a matsayin dabbobi. Amma ya kamata kawai a san inda yake wa kai ciwo ne a gyara. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Allah kuma ya datar da mu. Na'am, ina ga insha Allah ta'ala kasancewar lokaci yayi, sai mu dakata haka, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu dare da lafiya. Mun ce ne za mu mun tsayar da tafsiri a aya na nawa? Aya na 59 ko? Aya na 59 insha Allah ta'ala. Sai ku riƙe mana in Allah ya sa muna cikin rayayyu, in Allah ya yarda. Za mu tashi wa izistas Musa liqaumihi ko insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya sa abin da muka karanta Allah ya amfanar da mu duniya da lahira. Allah ya sa duk wa'azuzzukan da yake ciki Allah ya sa ya mana amfani. Allah ya sa Qur'ani ya zamto mai ceton mu. Insha Allah ta'ala gobe idan mun yi karatu za mu rufe, sai kuma bayan sallah. Mu ba ma rufe Qur'ani, ba ma daura Qur'ani mu. Eh, ba ma daura Qur'ani. Eh, za dai a ci gaba da karatuttuka, muna gama hutun sallah lokacin an dan huta kuma za a dawo a daura. Muna da karatuttuka na aqidatu tauhid, khalqu af'alil ibad, sunanin nasa'i, sannan kuma sharhu manzumatil ha'iyya da sauransu, da su sharhu usulis sunna. Duk wannan karatuttukan da su dawo daga ba insha Allah ta'ala. Za a ci gaba da yi kuma daga inda aka tsaya. Dan wa abu rabbaka ne hatta ya tekal yaqin. Wannan karantarwan an riga an shiga, to mutuwa ne kadai zai raba mu da shi. Allah ya karɓi rayuwar mu muna masu imani, kuma Allah ya karɓe mu a matsayin shahidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.